To haka zalika jama'a, wato akwai abubuwa da yawan gaske da suke faruwa, musamman mu a nan unguwar tamu ta Magumi. Wallahi jama'a, duk wanda ya san shekaru 10 baya ya kalli yanzu, ya san matasan unguwar Magumi kashi 100 da ya kamata su zama mutanen kirki, ba fa na nufin duka mutanen unguwa ba, a'a, kashi 100 da ya kamata ake sa rai su zama mutanen kirki, wallahi an samu kashi 70 ɗin sun zama mutanen banza, matasa. Wallahi mun samu hauhawa da yawaita na mashaya. Ina nufin mashaya ƙwaya, ina nufin mashaya wiwi, ina nufin mashaya sigari da sauran abubuwan da ake sha wanda ma ta yi ba mu san sunansu ba. Wallahi an ƙara samun hauhawar farashin samunsu a wannan unguwa ta mu ta Magumi. Ko babu abin da ya ja wannan sai lokacin da wani mugu yake faɗa da mu, ya ƙyamatar da mutane zuwa karatun addini. Matasa da yawa da muka tabbata an yi asararsu a wannan zangon, wallahi suna da yawan gaske, waɗanda su ne ya kamata yanzu su ne mahaddata Alƙur'ani, su ne masu karantar da hadithi, su ne mutanen kirki ko da bai karantarwa, sannan su ne waɗanda suka damu da sana'o'insu. Amma abin ya juya jama'a, yanzu sun zama mashaya, wasu su kuma bin mata suke yi. To irin waɗannan abubuwa ba ma iya mantawa da su. Atadhunnu annaka indama ahraqtani wa taraktani lidhariyati tadhurruni kuhlan li'ayni ash-shams bil falawati, atadhunnu annaka qad tamasta hawiyati wa mahawta tarikhi wa mu'taqadati, abathan tuhawilu la fana'a li tha'iri, ana kal qiyamati dhati yawmin ati. Wallahi jama'a, haka al'amarin yake. Da haka mu sani jama'a, wallahi an yi cutarwa. Kullum abin da muke cewa mutane shine, duk lokacin da wata musiba ta taso, ku tsaya ku rinka aunawa da hankali da kyakkyawan tunani. A lokacin da muke wannan ci ba daɗin, ba mu taɓa cewa wani kar ya je wurin wane ya nemi kuɗi ko ya nemi karatu ba. Mu wannan ba tafiyar mu bace ba. In abin da yake mai kyau ne, sakamakon shi yana wurin Allah. In abin da yake ba mai daidai ba ne, wannan kuma shi ma sakamakon shi yana wurin Allah. In yaku sadiqan fa alaihi, fa in yaku kadiban fa alaihi kadibuhu, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum bih. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka wallahi jama'a, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku sa kai, ku kuma riƙe wuta akan 'ya'yanku. A lokacin nan mu mun san mu ne Allah ya ga dama ya dankawa akalan waɗannan matasa. Mu ne suka yarda da mu, mu suka aminta da mu, mu suka yarda da karatunmu, mu suka yarda da tarbiyyarmu da ɗabi'armu, suka yarda mu faɗa musu abin da Allah yake so ya yarda da shi. To ba laifi ba ne ko da akwai wani ya fi mu, ya fi mu sani, ya fi mu komai da komai, to in mu suka yarda da mu, a bar su mu yi musu mana. Amma sai aka yi rasasa rasasa, aka rasa already shi ba zai iya ba, su kuma suka rasa ina za su yi, da haka sai suka falli daji gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Sai daga baya ne Allah ya retrieving mana matsalar ba. Su waɗancan already an yi asarar su, mashaya ne. Duk wanda ya san unguwar nan ya san abin da ke faruwa ai. Ka je ka gani, ga sunan a dandula daban-daban. Ku rinka shiga yanzu, gashi nan bayan masallaci, nan bayan makarantar nan ta Iya Sunna, suna nan suna shaye-shaye. Cutar su aka yi, zaluntar su aka yi. Wallahi mafi yawancin su nan muke karatun Alqur'ani da su, nan muke karatun hadisi da fiqh da su. Aka kora su, suka koma shaye-shaye. Haka ku rinka shiga cikin poli, za ku rinka ganin su a lunguna daban-daban suna shaye-shaye. Wasu kuma sun koma harkar su ta mata da makamantansu. Duk wannan cutar da su ne da aka yi a wannan zango. Abin da muka dinga haska mutane, ku fahimta, ku faɗaka, ba haka al'amarin yake ba. Waɗannan sun zo ne su nemi kuɗi, da suka samu kuɗin, kaga sun damu da matasan ku? Ina ruwansu da ku? Me haɗa su da ku? Wallahi jama'a, ba hasada muke ba. Na rantse da Allah, inda zan maka hasada wuri ɗaya ne, inda manzon Allah ya ce ai maka hasada. In ga Allah ya baka ilimi kana aiki da shi, tsoron Allah ka yafi nawa. Nan zan dage sai na kamo ka. Amma dukiya Allah yana ba arne Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya yanzu mace ce, cikakkiyar kafira ce irin Fir'auna da Hamana, amma ta fi kowa arziki a duniya. Ta samu kuɗin da a tarihi ba a taɓa samu ba. Ba wanda ya taɓa reaching trillion dollars, ita ce ta yi reaching a bana. Allah maɗauki sarki shi ne da mu za mu tsahirta a nan insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.